Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Yau za mu leƙa Jamhuriyar Nijar, ƙasar da take fuskantar wato matsaloli da dama tun bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum, a inda take fuskantar takunkumai daga ƙungiyoyi da kuma wasu ƙasashe a faɗin duniya. Da kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa lauyoyin hamɓararren shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar wato Muhammadu Bazoum sun buƙaci kotun ECOWAS ta mayar da shi kan karagar mulki. Har ila yau kuma Jamhuriyar Nijar ta nemi Togo ta shiga tsakani a rikicinsu da ECOWAS. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali da kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Lauyoyin shugaba Muhammadu Bazoum sun buƙaci kotun ECOWAS ta mayar da shi kan karagar mulki. Lauyoyin hamɓararren shugaban Jamhuriyar Nijar Muhammadu Bazoum sun buƙaci kotun ECOWAS da ke zama a Najeriya ta mayar da shi akan karagar mulki, yayin da suka shaida mata cewar hamɓarar da shi da kuma tsare shi take haƙƙinsa ne na bil'adama. Wannan ya biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa zaɓaɓɓen shugaban a ranar 26 ga watan Yulin shekarar nan da muke ciki, tare da kuma tsare shi saboda abin da suka kira gazawarsa ta samar da tsaro a faɗin ƙasar da ke fuskantar matsalolin 'yan ta'adda. Lauyoyin tsohon shugaban sun gabatar da hujjojinsu da kuma buƙatar amincewar kotun ta ECOWAS ta mayar da Bazoum a kan karagar mulki, duk da yake ƙasashe da dama ba sa mutunta umarninta. Ɗaya daga cikin lauyan tsohon shugaban, Sa'idu Degne, ya shaida wa kotun cewa juyin mulkin da aka yi wa zaɓaɓɓiyar gwamnati take hakkin bil'adama ne. Lauyan, wanda ya yi wa kotun bayani ta bidiyo daga mazauninsa da ke Senegal, ya buƙaci sakin Bazoum ba tare da gindaya sharuɗoɗi ba, yayin da ya kuma soki tsare uwar gidansa da kuma ɗansa. Lauyar da ke kare gwamnatin sojin Nijar wato Aishatu Zada ta shaida wa kotun cewa ba a taka doka ba wajen tsare shugaba Bazoum, saboda an killace shi ne a gidansa domin kare lafiyarsa, kuma iyalansa na iya zuwa ganinsa lokacin da suke so. Sai dai lauyoyin shugaba Muhammadu Bazoum sun ce tun daga ranar 20 ga watan Oktoba sun kasa magana da shi bayan da sojoji suka yi zargin cewar yayin ƙoƙarin barinsa ƙasar. Kotun ta sanya ranar 30 ga watan nan a matsayin ranar yanke hukunci a kan shari'ar. Har ila yau kuma a labari makamancin wannan a dai Jamhuriyar Nijar, wato Jamhuriyar Nijar ta nemi Togo da ta shiga tsakani a rikicinsu da ECOWAS. Gwamnatin sojin Nijar ta nemi shugaban ƙasar Togo wato Faure Gnassingbé ya shiga tsakani a tattaunawa da ƙasashen duniya, musamman ma ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma wato ECOWAS, wadda ta ƙaƙaba wa Nijar takunkumi tun bayan juyin mulki. Ministan tsaron Nijar wato Janar Salifu Modi shi ne ya bayyana haka lokacin da yake ganawa da shugaba wato Gnassingbé a Lome, babban birnin ƙasar, a ranar Litinin. Ya kuma nemi Togo ta tsaya wa Nijar a yarjejeniyar janye sojojin Faransa daga ƙasar a yankin na Sahel. Yana da muhimmanci a kodayaushe mu tunatar da abokan wato ƙawancenmu cewa ƙofar Nijar a buɗe take, ko da an yi wato ƙulle-ƙullen da ba za mu iya magana da abokanan hulɗarmu ba, Modi ya shaida wa manema labarai bayan kammala taron. Ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa Nijar takunkumin tattalin arziki da kuma rufe harkokin kasuwanci na kan iyaka da Nijar a yunƙurin matsawa shugabannin ƙasar lamba har sai sun mayar da mulkin dimokuraɗiyya. Togo, duk da kasancewarta memba a ƙungiyar ta ECOWAS, ta ɗauki wasu matakai na haɗin gwiwa da shugabannin sojin Nijar Tare da bayyana aniyar wato hawa teburin tattaunawa. Tun dai Faransa ta fara janye dakarunta 1,500 daga jamhuriyar Nijar bayan da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta buƙaci su fice jim kaɗan da hamɓarar da shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Ministan harkokin wajen Togo wato Robert Dussey ya ce ƙasarsu a shirye take ta taimaka wajen tattaunawa. Togo na adawa da duk wani matakin juyin mulki, in ji shi, amma a yanayi na musamman na ƙasarku, Togo ta fahimta kuma tana son taimaka muku, in ji ministan. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma shi ne jagoran ECOWAS, ya bayyana taka-tsantsan wajen mu'amala da Nijar saboda damuwar da ake da ita dangane da hamɓaras da shugaba Muhammadu Bazoum daga kan mulki. Gwamnatin mulkin soji a Nijar ta ce za ta miƙa mulki bayan shekaru 3 hannun farar hula, yayin da ƙungiyar ECOWAS ta buƙaci a gaggauta wato bayan da ƙungiyar ECOWAS ta buƙaci a gaggauta mayar da shi a tsarin kan mulkin dimokuraɗiyya. Duk da haka, ana ci gaba da ƙoƙarin diflomasiyya don ganin an shawo kan lamarin. Wata tawagar sojojin mulkin Nijar wato ta kai ziyara Togo tare da ganawa da shugaban ƙasar wato Faure Gnassingbé, daidai lokacin da Togo ta ce a shirye take ta sasanta tsakanin soji da kuma ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka ta Yamma wato ECOWAS. Janar Salifu Modi, ministan tsaron Nijar wanda kuma ya jagoranci tawagar, ya ce sun kai ziyarar ce domin yi wa mahukuntan Togo bayani a game da halin da ake ciki a Nijar. Ministan ya ce babbar buƙatarsu ita ce janyewar ilahirin dakarun Faransa daga Nijar, kamar dai yadda aka kulla yarjejeniya tsakanin ɓangarorin guda biyu. A inda wani ɓangare na maganarsa ya ce, a cikin wannan yarjejeniya mun buƙaci ganin an baiwa wasu ƙasashe damar kasancewa shaida. Mun buƙaci Amurka wadda ke da ɗimbin sojoji a ƙasar domin ta kasance shaida. Sannan mun buƙaci a baiwa 'yar uwarmu Togo wadda ke taka muhimmiyar rawa saboda ta kasance ƙasar da za ta tsaya a madadinmu don kare wannan yarjejeniya, in ji ministan. A halin yanzu dai Faransa na ci gaba da janye dakarunta kuma jiragen saman yaƙinta na daf da barin ƙasar ta Nijar. Sai dai ministan harkokin wajen Togo wato Robert Dussey ya yi kakkausar suka a game da ƙwace mulki da ƙarfi da sojoji suka yi a Nijar, amma ya ce a shirye suke domin yin aiki da sojojin. Ina mai godiya, a inda wato ɓangare na maganarsa ya ce, ina mai godiya saboda yadda kuka naɗa Togo domin kasancewa tare da Amurka a matsayin waɗanda za su kasance shaida daga farko har zuwa ƙarshen janyewar dakarun Faransa daga Nijar. Ina mai godiya da yadda kuka nuna mana cewa lallai kuna cikin shirin yin aiki da sauran ƙasashe domin samun nasarar wato riƙon ƙwarya a Nijar. Togo dai ta ce tana shirye domin shiga tsakanin sojojin Nijar da kuma sauran ƙasashen duniya, ciki kuwa har da ECOWAS wadda ta ƙaƙabawa wato ƙasar takunkumai, ciki har da na kasuwanci, domin wato dan dai ta dawo da mulki na demokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar. Kamar yadda za ku ji wato rahoto na musamman da wakili ya haɗa mana kan wannan wato ziyara da ministan harkokin waje na jamhuriyar Nijar ya kai wa wato shugabancin Togo ziyara.
Shugaba Faure Gnassingbé ne halin da ake ciki a Nijar, a cewar ministan tsaron ƙasar Janar Salifou Mody, inda ya ce babbar buƙatar su ita ce janyewar ilahirin dakarun Faransa daga Nijar, kamar da yadda aka cimma jituwa a yarjejeniya tsakanin ɓangarorin biyu.
Nous avions demandé à ce que les États-Unis
A cikin wannan yarjejeniya, mun buƙaci ganin an baiwa wasu ƙasashe damar kasancewa shaida. Mun buƙaci Amurka, wadda ke da ɗimbin sojoji a ƙasar, domin ta kasance shaida. Sannan mun buƙaci a baiwa 'yar uwarmu Togo, wadda ke taka muhimmiyar rawa saboda ta kasance ƙasar da za ta tsaya a madadinmu don kare wannan yarjejeniya.
Notre garant dans cet accord.
A halin yanzu dai Faransa na ci gaba da janye dakarunta, kuma jiragen saman yaƙin ta na dab da barin ƙasar ta Nijar. To sai dai idan har ministan harkokin wajen Togo Robert Dussey ya yi kakkausar suka a game da ƙwace mulki da ƙarfi da aka yi a Nijar, amma ya ce a shirye suke domin yin aiki da sojojin.
Ina mai godiya saboda yadda kuka naɗa Togo domin kasancewa tare da Amurka a matsayin waɗanda za su kasance shaida daga farko har zuwa ƙarshen janyewar dakarun Faransa daga Nijar. Ina mai godiya da yadda kuka nuna mana cewa lallai kuna cikin shirin yin aiki da sauran ƙasashe domin samun nasarar riƙon ƙwarya a Nijar.
Togo dai ta ce tana shirye domin shiga tsakanin sojojin Nijar da kuma sauran ƙasashen duniya, ciki har da ƙungiyar ECOWAS ko kuma sai dai yawo, wadda ta kakabawa ƙasar takunkumai, ciki har da na kasuwanci.
To ƙarshen wato rahoto kenan na musamman da wakili ya haɗa mana na wannan ziyarar tawagar shugabanni daga jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar Togo domin dai neman maslaha wajen dawo da shugabanci na siyasa na dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje koli ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara godiya yadda kuke turo mana saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Amma kafin nan muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.